Na taɓa yin rayuwa kafin na haɗu da ke, amma ban taɓa jin ina raye ba sai da kika shigo rayuwata. Babu wani abu mai ma'ana da zuciyata za ta iya tunawa cikin shekarun da na ɓata ba tare da ke ba. Komai ya shiga zuciyata sai ya fita, domin babu abin da zai iya rayuwa cikinta. Ke da kika shigo zuciyata, baki fita ba. Kin zauna ne kamar dama can da sunanki aka halitta ta. Kin rayar da ita da hasken da kafin zuwanki babu shi a cikinta. Ina son ki. Barka da sallah. Idan so cuta ne, zan yi farin cikin kamuwa da cutar sanki. Cutar da har abada ba zan so rabuwa da ita ba. Cutar da maganinta kaɗai shine ci gaba da yaɗuwarta a kowane ɓangare na jikina. Cutar da idan mata ya ajalina na samu shahadar da kowane masoyi na gaskiya yake buri ya samu a rayuwarsa. Ƙwayar cutar sanki ita kaɗai ce maganin da zai iya warkar da ni. Ina son ki. Idan soyayya tafiya ce, ke ce hanyar, ke ce gurin zuwan, haka ma ke ce dalilin tafiyar. Duk wani taku da na yi da ke yake kusantar da ni, kuma ko hanya dubu zambi a ƙarshe za su sada ni da ke ne. Ke ce amsar addu'ata, burin da nake son cimmawa, kuma duniyar da nake so na rayu cikinta har ƙarshen rayuwata. Ina son ki. Da kalmomi za su iya bayyana irin yadda nake son ki, da kuwa duniya ta cika da rubuce-rubuce na. Babu wani space da zai rage a duniya face na rubuta yadda nake son ki a cikinsa. Sanda nake miki ya wuce yadda zan iya faɗa, domin har kalmomi ma suna kasa ɗaukar nauyin abin da nake ji a game da ke. Ina son ki. Babu wani abu da zan iya samu a duniyar nan face na raba shi da ke. Abu mafi muhimmanci a tare da ni ita ce rayuwata. Ita ma wannan na raba ta gida biyu, na baki rabin. Dalili kenan da ya sa kika zamo rabin raina. Yau kuma rana ce ta farin ciki. Ban san wata wacce zan iya raba farin cikin wannan rana da ita ba bayan ke. Ina so daga farkon wannan rana zuwa ƙarshen ta farin ciki ya kasance abu da kunnayenki za su ji, idanuwanki za su gani, haka ma zuciyarki za ta killace shi na tsawon lokacin da zai zo a nan gaba. Shamsiyya. Ma'anar sunanki ma rana ne. Mai yiwuwa saboda yadda kowa yake son ki ne kamar ranar sallah, ko kuma yadda kyawun ki ne ke haskawa a zuciyar kowa kamar rana. In ma dai sunanki yana nufin ranar sallah ne ko kuma wannan ranar da ke haska duniyar mu, na tabbata hasken ki sai ya disashe duk wani haske da rana za ta fitar a yau. Wannan saƙo ne na barka da sallah zuwa gare ki ta musamman, tauraruwar zuciyata, ina miki barka da sallah. A cikin tsuntsaye, ke ce ɗawisu, a cikin kayan ado kuma zinariya. A taurari ke ce Zara, a lambobi kuma ke ce ta farkon su. A sunayen mata ban san wani suna da ya riga naki wanzuwa ba a duniya. Hauwa'u. Komai a tare da Hauwa'u first class ne, wato ajin farko. Shi yasa nake son ki Hauwa, nake ƙara son ki, kuma zan ci gaba da son ki har ƙarshen rayuwata. Zan iya rasa komai na jure, amma ba zan iya rasa Hauwa'u ba. Zan iya barin kowa kuma na zauna lafiya, amma idan na bar Hauwa'u ba zan taɓa zauna lafiya ba. Haka ma zan iya rabuwa da kowa kuma ko a jikina, amma na tabbata idan na rabu da Hauwa'u dole sai na ji a jikina. Hauwa'u ke rayuwa ce wacce ba zan taɓa son rabuwa da ke ba. A raina ina jin idan na rasa Hauwa'u, wa kuma ya rage min a rayuwa? Ke tamkar kyamara ce wacce duk wanda ya kalle ki sai ya yi murmushi. Daga masoyinki. Sanadin farin ciki abu ne da kowa yake da irin nasa. Hanya ce da kowa yake samun farin cikin zuciyarsa ta dalilinta. Kowa zai iya faɗar hanyar samun farin cikinsa, yayin da ni kuma tawa Khadija ce. Ba wai bana shiga damuwa ba ko kuma ababuwa ba sa ɓata min rai. Amma dai komai girman damuwar da take damuna, idan na ga Khadija ko na tuna Khadija, sai na ji baki ɗaya damuwar ta wanke. Ban san yadda zan iya kwatanta miki ko na faɗa miki irin son da nake miki ba Khadija. Amma dai ina ji idan babu ke, to babu wani sauran farin cikin da ya rage min a duniya Khadija. Ke rayuwata ce Khadija, rayuwar da a kullum nake tsoron rasawa, rayuwar da a kullum nake karewa daga salwanta. Wanda bai san ki ba Khadija zai yi fatan samun irin ki, wanda kuma ya san ki zai yi fatan ina ma a ce ke tasa ce. Ya kuma abin zai kasance ga wanda ya saba da soyayyar ki? Ya rayuwarsa za ta iya kasancewa? Wani hali zai iya tsintar kansa yayin da ya rasa ki? Wanda ya taɓa ɗanɗana soyayyar ki ne kaɗai zai iya labarta irin halin da zai iya tsintar kansa idan babu ki a tare da shi. Ina son ki ne Khadija da dukkan zuciyata, da dukkan rayuwata, da kowace gaba ta jikina. Daga cikin ababuwan da nake roƙar Allah ya hana su faruwa da ni, akwai rasa ki Khadija. Ina roƙon Allah ya bani ke, ya bani ikon kulawa da ke na iya tsawon rayuwata. Ina burin zamowa farin ciki a gare ki wanda baya yankewa. Ina burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwata Khadija. Wannan sako ne daga masoyinki, mai ƙaunarki, mai burin kasancewa tare da ke har ƙarshen rayuwa.